Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da jarumin mu, kun san shi, kun san waye shi. Ba ma sai na ce wane bane, masu kallon mu suna kalla za su ce yau wannan satin da wane aka zo mana. Kun san shi, amma aka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Yanzu zai gabatar mana da kansa da kansa da bakinsa.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Abdulrazak Adamu Ibrahim, wanda aka fi sani da Kacaɓa.
To yanzu muna so za ka gaya mana takaitaccen tarihin rayuwarka.
To da farko dai an haife ni a Kano, na tashi a Kano, na yi makaranta ta primary a Kano, na yi secondary a Kano, na yi diploma ɗina a Kano. Sannan na shigo wannan sabga ta fim, wato comedy da muke yi. Farko dai mun fara aikin mu ne tun a cikin unguwa haka, muna yi a unguwa, mutane suna ganin kamar abu wasa. To da yake dai abu mun sa shi a ran muna so ne. Haka muka ci gaba da haƙuri muke, wani sa'in ma mu yi bai kyau ba a haƙura a goge shi, wani sa'in mu yi haka za mu sake shi yayi. To har Allah Ubangiji ya sa muka gane cewar abin da muke ɗin nan fa abu ne mai amfani, don har daga baya da mana ana zuwa ana kiran mu a waya ana gaya mana abu da kuka yi na kaza ya nishaɗantar, mun ji daɗi. To mu kuma wannan sai ke ba mu ƙarfin gwiwa, sai muka ci gaba da abin da muke, ba mu tsaya ba. Shine har Allah Ubangiji ya kawo mu wannan mataki da kuma da muke kai yanzu.
Yanzu za ka iya gaya mana shekarar ka nawa yanzu haka a industry, tun daga farawarka har zuwa yanzu?
To alhamdulillah, yanzu aƙalla zan iya cewa na kai kamar shekara 6 a industry. Tunda dai farko lokacin da na fara a lungu zan ce ba industry nake ba, amma dai fitowa na in fara zuwa studio. Dan farko da kamar aikin studio na fara, irin su recording, mixing da ɗan koyon kiɗa. Dai ban iya kiɗan ba, amma dai na iya recording daidai gwargwado a studio. To sai na fuskanci cewa sabgar studio abu ne wanda in ka ce za ka yi shi na zama ne, to ni kuma yawanci na fi son abu wanda za ka yi can kai can. To shi muka faɗa a sabgar nan tamu ta comedy muke yin sa. Aƙalla dai na kai shekara 6 ina wannan sabga ta industry.
To shin iya comedy kake yi ko a'a har fina-finan Hausa kana yi?
To alhamdulillah, zan iya cewa an gayyace mu location na fina-finan Hausa wanda zan iya cewa ba adadi. Wani an bani scene ɗaya, wani scene biyu, wani ma dai haka zan ce. A dan akwai fim ɗin ma da aka yi shekarar ta wuce, zan iya cewa ma mu muka ja fim ɗin, dan saboda ba a scene uku ba a samu a ciki ba. Don haka zan iya cewa da fim da comedy duka kowanne aka kira muna yi, amma mun fi ƙarfi a wajen comedy, Camama kenan. Sannan kuma baya ga comedy ma ina ɗan taɓa, ina ɗan editing haka, sannan ina taɓa sabgar studio kamar yadda na faɗa.
Eh. To yanzu za ka iya gaya mana adadin fina-finan da kai, shi kuma comedy za ka iya ƙiyasta adadin comedy da kai?
Gaskiya. To abu ne wanda ba rubuta shi ake ba, ko kuma ba record ɗin shi ake ajiyewa ba. Yanzu dai aƙalla ba zan iya cewa ga comedy da na yi ba, iyakarsu ba zan ce ga yawansu ba. Amma fim dai a taƙaice zan iya cewa fim, tunda dai ba wani actor ne babba wanda aka sani ba, zan iya cewa fim aƙalla dai na fito a fim za su kai kamar 12 zuwa 13, wanda aka bani scene biyu zuwa uku haka a ciki.
A lokacin da ka tsinci kanka a harkar comedy, ko kuma in ce a lokacin da ka tsinci kanka a harkar industry, ka san kowa akwai matsatsalin da yake samu, wani ya samu matsala daga gida, wani ya samu matsala daga abokai, wani daga 'yan unguwa. To kai taka matsalar ta ina ta fara?
To alhamdulillah, ni dai a gida zan ce farko ba a so sabgar nan tawa da na fara ba. To amma iyayena alhamdulillah masu fahimta ne, da suka fahimci cewar abin ba wani abu ne wanda zai lalata ma rayuwa ko wanda zai ɓata ka. Suka fuskanci cewa ni ina son abin zan yi shi kuma har ga Allah nake so, kuma na ɗau abin sana'a. Suka kuma ba wai wani iskanci ne a cikinsa ba ko kuma wani abu na ɓatanci ko na zagin wani. To iyayena haka na fuskantar da su, suka gane, har yanzu suka ƙyale ni. Yanzu dai zan iya cewar mu matsalar mu matsala ce ta rashin haɗin kai. Inda Allah ya sa muna da haɗin kai a wannan masana'anta tamu da za a ci gaba. To alhamdulillah, dai a wani ɓangare na sabgan mutane da waye, ni ba ni da matsala da kowa. Allah na gani, ban sani ba ma ina da matsala da su wanda ban sani ba, amma ni dai har ga Allah ba ni da matsala da kowa.
A comedy ɗin da kai, wanne comedy ne kai wanda kai kanka ka ji daɗin aikin, kuma duk inda ka fita za a ce lagawa ne na comedy kaza?
To alhamdulillah, akwai comedy da muka yi da ni da Magajin Ƙaura. Comedy na rake. Wani wanda na taho da rake, shi kuma Ƙaura yana gefe yana shan sigari. Ya ganni da raken yake cewa in kawo in zo. To ni kuma sai nake tunanin tunda ɗan shaye-shaye ne ai ba zan je wajen shi ba. To haka ina tsaye da rake na ina sha, ya zara adda sai ya biyo ni. Shine da ƙarshe da ya biyo ni da gudu, ni tunanin na ba rake zai sha ba. Sai da muka yi gudu na kusan mil 80. Kusan shekarar mu 70 muna gudu. Da ƙarshe da ya kama ni kawai sai ya karɓi raken ya gutsura.
To ni sai na yi mamaki, da a ce raken nan ne na san zai sha, ai da tun a can na bashi matsala, ko in bashi ma gaba ɗaya.
Da tuni
To sai Allah ya to wannan comedy gaskiya Na ji daɗin comedy, kuma jama'a da yawa suna mana magana akan ya musu daɗi sosai sosai.
Ka ji daɗin sa.
To wannan shine comedy. Bayan ga shi akwai wasu da yawa, amma dai wannan shine wanda na ji daɗin sa sosai, kuma jama'a ma sun ji daɗi sosai.
To ana ƙalubalantar industry, ana cewa duk wanda ka gani a fim ko kuma duk wacce ka gani a fim ɗan iska ne ko kuma 'yar iska ce. Ya abin yake?
To gaskiya ana ganin abin kamar in ce gaba a baya, ba haka yake ba gaskiya. Ba za a ce an taru gaba ɗaya an zama ɗaya ba, a ce wai kowa ɗan iska ne ko kuma kowa malami ne ko kuma kowa mutumin kirki ne. Gaskiya ba zai yi haka ba. Ana mana kallon mu 'yan fim iska ne, wannan haka ne. Waje da yawa za ka je za a ce eh gaskiya 'yan fim iska ne, amma ba haka ba ne gaskiya. Wasu suke ɓata wasu. Amma ni dai a sabgar mu ta fim ba wanda ya ɗauka ɗan iska. Kuma mu sabgar harkar fim da comedy mun ɗauke ta sana'a. Abin da za mu ci mu ciyar kuma mu bayar. Da haka ba za mu yi iskanci a ciki ba. Kuma ni duk cikin harkar comedy ban ɗau kowa ɗan iska ba ko kuma ɗan fim. Kowa sana'a yake, tunda babu ɓarawo. Inda sata ka je ka yanzu in biyar ɗin mutum ka je ka ɗauka an ta yaya ta in ka sai ka je prison. To amma in ka zo kai ɗan aikin ka, wani abu ne yasa ake ce mana iska, wani sa'in ana ganin ana haɗuwa da mata. To haɗuwa da mata ba ita ce take sa mutum ya zama ɗan iska ba. Ba iya harkar fim ce ake cakuɗuwa maza da mata ba. A kasuwa za ka ga akwai maza da mata, a asibiti akwai maza da mata, a ko ina za ka ga maza da mata ne. To don haka ni zancen a ce wai fim mutum ɗan iska ne, gaskiya wannan ni ban ɗauke shi ba ma, ban ma yarda da shi ba. Kowa dai sana'a sa yake, wasu ne dai suke ɓata wasu gaskiya.
To misali yanzu wanne jan ra'ayi za ka yi ko kuma wanne gargaɗi ko kuma wace shawara za ka bayar ga masu hali irin hakan?
Masu hali irin na wanne kenan?
Misali mutanen da suke kallon 'yan fim suna aibata su, wanne jan ra'ayi za ka yi musu ko kuma wace shawara za ka ba su akan wannan maganar ba haka take ba?
To gaskiya shawarar da zan ba su shine su karatun ta nutsu. Kuma in kaga an ce in kaga gemun dan uwanka ya kama da wuta, to wai kar ka shafa naka ruwa, ka bi shi da ruwa shi ma ka shafa na shi yawa, dan kai ma baka san lokacin da naka zai kama da wuta ba, sai a taimaka ma. Dan haka masu kallon cewar mu yan iska ne ko wani abu, dan Allah dan Annabi su daina mana wannan kallon, su ɗauka sana'a muke kamar kowa. Ba za mu ce mu malamai ba ne ko kuma mu masu gaskiya ne, a'a, amma dai muna kwatantawa. Kuma mu abin da muke mun ɗauke sana'a, ba wasa ba kuma iskanci ba. Ba zan ce babu yan iska a cikin mu ba, akwai, kuma ni ma ba zan ce ni ba dan iska ba ne ba, amma dai gaskiyar lamari mu a sabgar fim mun ɗauke ta sana'a ba iskanci ba. Dan Allah dan Annabi su daina mana wannan kallon. Mu da su ƙauna ce, ba abin da ya haɗa mu rigima da su, ƙauna ce mu da masoyan mu gaba ɗaya, muna yi wa kowa fatan alkhairi.
To yanzu wace shawara aka ba 'yan fim da masu comedy baki ɗaya?
Alhamdulillah, da 'yan fim da mu 'yan comedy duka uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Da mawaƙa da artist da duk wani crew da ka sani a industry na Kannywood, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Shawara ɗaya zan ba mu shine mu ci gaba da haƙuri. Kuma in aiki ya ɓullo ma wanda kake ganin ba naka ba ne, in akwai wani naka na kusa da kai wanda yake aikin, a neme shi a bashi ya ci. Kar a ce wai muna rigima da wannan ba zan bashi aiki ta ɓangare na ba, a'a, in aiki ya zo nashi ne kai babu kai, ka kira shi ya samu, shi ma wata ran aikin ka zai kira ka ya samu. Dan haka mu yan industry ina roƙon mu ci gaba da haƙuri, mu riƙe amana junan mu. Haƙuri shine zai sa mu ci gaban da ba za in muka je wajen ba za a ce iska ba ne mu, an san mu, ana girmama mu. Kuma sabgan mu sabga ce babba wacce duk duniya in ka shiga, in dai an shaida fuskar ka, za ka samu alfarma. To mun mai da ita wasa. Na haka dan Allah dan Annabi, yan industry da manyan mu da mu yara, dan Allah mu ci gaba da haƙuri, mu riƙe amana juna, mu ci gaba da addu'a. Allah Ubangiji ya kyautata ƙarshen mu, sannan Allah Ubangiji ya ɗaukaka mana wannan industry tamu ta Hausa. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya.
To yanzu za ka nuna mutane a cikin comedyn da kai, za ka nuna mutane yadda ka yi shi, don da zarar sun ganka za su ce eh tabbas shine na cikin comedy kaza.
Eh, Allah sarki. Kuna ji? Akwai lokacin da na je soja. Tun 001 ina tunanin na aikin soja. Eh, amma ni ba fa soja ne haka, a'a, soja mai riƙe bindiga ba. Ina, ni soja ne wanda in mun je ga dakarun enemy, makiyan mu kenan, ga dakarun mu, sai a sa ni a gaba. Ni ne akan gaba, sai a ce ka caɓa shiga gaba. Eh, in na shiga gaba, in suka harbo mana bullet wajen namu, sai in ƙurewa bullet ɗin gudu, sai in kamo shi, sai in sa shi a jaka. Sannan baya ga haka kuma, lokacin kakana manomi ne a can Bayelsa. Amma ni ba noma haka muka irin ta mutane ba, a'a, noma ce mu wanda aljanu ne suka koya mana. Babanmu in yayi gona, ni yake kira ya ce ka taɓa zo gonan nan ka je kai min shuka. Wato in na zo ne kunya kunya, in na shuka wake a ƙasan kunya kunya, Sai in zo saman kunya kunya, sai in gyara, sai in shuka dankali ko in shuka shinkafa. Eh, haka haka sai in shuka kusan abu tara a gona ɗaya, kuma ɗaya kan ɗaya, ɗaya kan ɗaya. Na gode, Allah ya saka da alheri.
To yanzu wani saƙo za ka tura ga masoyanka Nijar, kamar Chadi, Ethiopia, Ghana, Saudiya, Kamaru, London, ko ina ma duk duniya baki ɗaya?
Wato masoya, ku ne abin alfaharinmu, da ku muke ji. Duk inda muka je masoya, daga addu'a iyaye sai taimakon Allah sai ku. Don haka masoya, muna muku fatan alkhairi. Don Allah ku ci gaba da yi mana addu'a, muna nan kuma za mu ci gaba da nishaɗantar da ku kamar yadda kuke ƙaunar mu. Allah Ubangiji ya bar ƙauna, Allah ya bar zumunci tare da mu. Kuma dukkan masoyanmu na faɗin duniya, muna muku fatan alkhairi. Kuma duk wanda yake buƙatar mu a kowane lokaci zai iya gayyatar mu kowane irin taro, za mu zo za mu nishaɗantar da shi. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Ya sunan naka?
Sunana Abdulrazak Adamu Ibrahim, wanda aka fi sani da Kacaɓa.